Sai wajen 12 na rana suka kammala, suka gyara komi, sannan suka koma suka gyara kicin ɗin. Bayan sun gama suka koma part ɗin Hajiya Sadiya. Suna komawa suka shiga wanka. Kasancewa yau duk jikinsu da datti saboda aikin da suka yi ne yasa ba su yi wani wasannin nan nasu da suka saba yi ba in za su yi wanka. Wankansu kawai suka yi suka fito. Bayan sun fito suka yi shafa. Miƙewa Na'ima ta yi ta ɗauki hijab ta saka, ta juya da niyyar komawa bedroom ɗinta ta saka kaya. Sai Cucu ta miƙe ta zara towel ɗin da ke jikinta ta zauna tsirara. Kallon Na'ima da ke ƙoƙarin fita ta yi. Ta ce, "Baby, daga yau ba mu da lokacin da za mu yi wannan abin. Dan yi mun. Dan in mun yi mai gidan na nan tsaf zai iya koran mu." Ta yi magana haɗe da hawowa gado ta kwanta, ta ɗaura hannunta a saman ɗayan hannun kuma na saman breast ɗinta tana shafa haɗe da yin wasa da breast ɗin. Kafin ka ce me, Na'ima ta dawo cikin bedroom ɗin, ta zare hijab ɗinta da towel ɗin ta jefar da su a tsakiyar ɗaki, ta ƙaraso gaban gado ta hau ta juya bum ɗinta setin bakin Cucu. Ranar dai sai da suka yi kusan awa 2 suna abu ɗaya. A taƙaice sai da suka kawo kusan sau biyar kafin suka sake shiga bedroom suka yi wanka. "Wayyo beauty na, daɗin ki ya wuce misali." "Wayyo Hajiya ta. Anya Sakina ba kya zuba zuma a cikin gidan daɗin ki kuwa?" Haka yi ta faman surutai. Bayan komai ya lafa, wanka suka yi suka fito suka shirya tsaf don jirgin su ya kusan tashi. Bayan sun gama shiryawa, jan akwatinsu suka yi suka fita. Dama already sun haɗa kayansu, suna fita suka ba masu hotel key ɗinsu suka bar wajen. Akwai wani mai taxi da ke jiransu a waje, suna fita suka hau ya wuce da su airport. Ba su wani jima da zuwa airport ɗin ba, jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Najeriya. Nigeria. "Hajiya Sadiya, ni kam zan wuce wajen malamin nan, daga can zan je na samu hotel kafin komai ya lafa na koma ɗakina." "A'a gaskiya, ki zaman ki a nan, in ya so in muka tashi barin gidan jibi sai ki tafi." "To Alhajin fa?" "Kar ki damu da Alhaji, in ya dawo zan ce masa ya zauna wajen amaryarsa, na yafe. Sai mun tare can gidan tunda shi ma haka ya fi so, ba zai ce a'a ba." "Shikenan Hajiya, yanzu dai bari na je na dawo." "Ok, tom shikenan. Ni ma airport zan tafi na ɗauko su, sun ce ƙarfe 4 jirgin su zai sauka." Kai Hajiya Maryam ta gyaɗa. Suka fita tare, ita ta hau motar ta ta wuce wajen malaminta, ita kuma Hajiya Sadiya ta hau motar ta ta wuce airport. Bata jima da zuwa airport ɗin ba, jirgin su Alhaji ya sauka a ƙasar Najeriya. Ganin mutane sun fara saukowa daga cikin jirgin ne yasa ta fitowa daga cikin motar ta, ta jingina bayanta a jikin motar tana jiran saukowarsu. Wani irin faɗuwar gaba ta yi lokacin da idanuwanta suka sauka akan matashiyar yarinyar da ke kusa da Alhaji. Sanye take da baƙar abaya, ta yi rolling kanta da mayafin abayan. Sakamakon iskan da ke kaɗa a garin ya sa gashin kanta da ta rufe ya leƙo ya rufe mata fuska. Cikin turo baki ta kalle shi. Bata san me ta ce masa ba, sai gani ta ya sa hannu yana gyara mata gashin. Bayan ya gama gyara mata ta sake yin magana, nan ma bata san me ta sake faɗa masa ba saboda nesa da juna suke. Murmushi ta ga ya sake mata haɗe da mata kiss a gaban goshi, ya ja hannunta suka nufi inda suka ga Ibrahim ɗin, dan ba su lura da Hajiya Sadiya da ke tsaye ba. Shi ma Ibrahim bai lura da su ba don wayarsa ce a hannunsa yana dannawa. Dan ya ga sanda Hajiya Sadiya ta zo wajen, ya san in sun sauka wajenta za su je kuma motar ta za su hau, amma haka bai hana shi zuwa ba. Sallaman da ya ji Daddy ya yi ne ya sa shi ɗagowa ya kalle su. Ganin su ne ya sa shi saurin mai da wayar cikin aljihu haɗe da rusuna ya shiga gaishe su tare da yi musu sannu da zuwa. "Yallaɓai, barkanku da dawowa, ya hanya?" Ɗan murmushi Daddy ya yi kafin ya buɗe baki ya ce, "Lafiya lau alhamdulillahi. Mun same ku lafiya?" "Da lafiya," Ibrahim ya amsa. Ya maida dubansa kan Sakina ya ce, "Hajiya amarya, sannu da dawowa." "Thank you baby," ta amsa a taƙaice, don ita har ga Allah Ibrahim bai kwanta mata a rai ba kuma bata san dalili ba. Haka kawai ta ji bata ƙaunarsa, ta tsane shi. Kallon Alhaji ta yi ta ce, "Baby, kamar maman Zara nake gani a can." Kallon inda take kallo Alhaji da Ibrahim suka yi. Ibrahim ya maida dubansa kan Sakina ya ce, "Hajiya amarya, ai tun ɗazu take a nan." "Hajiyar?" Daddy ya tambaya. "Ƙwarai ma kuwa yallaɓai." "Okay, ga kayan mu ka taho mana da su," Daddy ya faɗa. Daga haka ya juya ya kalli gefensa da Sakina take tsaye ya ce, "My beauty, zo mu je." Bai tsaya jiran me za ta ce ba ya ja hannuwanta suka nufi inda take tsaye. Suna ƙarasowa wajenta, ba yabo ba fallasa ta yi welcoming ɗinsu back. Bayan ta gama ta kalle su ta ce, "Ku shiga mu tafi gida. Na gaji da tsayuwan nan." Kai suka kaɗa, Daddy ya buɗe wa Sakina bayan mota ta shiga ya rufe mata. Gaban mota mai zaman banza ya buɗe da niyyar shiga. Hajiya Sadiya ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Dakata baban Zara, koma baya ka zauna da amaryarka, ni na yafe. In ya so idan muka koma sabon gida sai mu raba girki." Cikin mamaki Daddy ya kalli mom ɗin Zara ya ce, "Haba Hajiya, kin tabbatar wannan maganar da kika yi har cikin zuciyarki?"
Ɗan murmushin yaƙi Hajiya Sadiya ta saki kafin ta ce, sosai ma kuwa, har cikin zuciyata. Don haka shiga baya kawai ka zauna da ita mu tafi gida. Baki Daddy ya washe kafin ya buɗe baki ya ce, tom kenan, an gama uwar gida. Daga haka ya rufe gaban mota, ta buɗe bayan mota ya shiga, ta ja suka bi haraban airport ɗin. Tuƙi take amma hankalinta na kansu, tana kallon su ta cikin miron mota. Sakina ce ta kwantar da kanta saman cinyarsa, shi kuma Daddy ya ɗaura hannunsa a saman kanta, ya zama mayafin da ke kanta ya shiga shafa gashin kanta sosai. Ta zuba musu idanu tana mai wani kallo da ba kowa zai gane kallon me take masa ba, don kuwa kallon daga ita sai Daddy suka san ma'anarsa. Motsa bakinsa ya setin kunnenta ya mata raɗa. Ban san me ya gaya mata ba, ni dai gani ne kawai Sakina ta turo baki gaba haɗe da buɗe baki cikin raɗa ta ce, haba my sweet, ka bari sai mun koma gida mun watsa ruwa mana, mu ɗan yi bacci mu huta, sai na baka kai ta sha. Cikin shagwaɓa ya buɗe baki shi ma ya ce, please my beauty, kaɗan fa, da mun ƙarasa gida shi kenan, please. Numfashi ta ja ta buɗe baki ta ce, okay. Ko baki bata rufe ba ya sama da abayar da ke jikinta da ɗan zip, dan ma akwai dogon wando da ta saka a ciki, shi yasa abin ya zo da sauƙi. Da tuni zai bar cinyoyinta a waje. Duk da haka dai bai mata ba. Amma a haka ta fito da breast ɗinta a cikin bra ta saka mishi a baki ya shiga sha yana wani limshe idanu. Kai ka ɗauka ƙaramin yaro ne. Idanuwa Hajiya Sadiya ta ware waje, cikin zuciyarta ta shiga maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai Alhaji ya auro min fitinanniyar yarinya. In ban yi da gaske ba tsaf za ta ƙwace Alhaji gaba ɗaya ya koma hannunta. Dole sai na nema wa kaina mafita tun wuri kafin zaman gidan ya gagare ni. Da haka ta bar abin a ranta ta ci gaba da driving. Alhaji kuwa bai saki breast ɗin Sakina ba sai da suka kusan ƙarasa gida sannan ya saki, ya gyara mata riga, ya fito daga cikin motar ya miƙa mata hannunsa, ta kama hannun nasa ta sauko daga cikin mota. Wani irin jiri ne ya ɗibe ta, ta yi kamar za ta faɗi, ya saurin riƙo ta ya rungume ta tsam a ƙirjinsa. Beauty, kina lafiya kuwa? Me ke damun ki? Ya kike ji ne? Me ya haddasa miki wannan jirin? Cikin ruɗewa ya mata tambayoyi. Cikin sanyin murya Sakina ta buɗe baki ta ce, wallahi baby, ni ma ban sani ba. Yanzun nan na fara jin jirin. Ga zuciyata da ke tashi, subhanallahi, sannu. Baban Zara daman ba ta da lafiya ne? Hajiya Sadiya ta tambaya. A'a, lafiya lau muka baro can. Kuma ke ma kin ga lafiya lau muka shiga motar ki ai. Hajiya, ko dai akwai wani abu da kika saka a cikin motar ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kake nufi da ko na saka wani abu a cikin motata? Eh, ina nufin ko kin saka magani, ko kin je wajen malami ko boka ne ya baki wani abu. Wani irin kuka Mam Zara ta fashe da shi, cikin kukan take faɗin, gaskiya Alhaji, Allah ya isa tsakanina da kai, yanzu ni zaka ce wa na je wajen boka ko malami? Me Sakina ta yi min da zan je wajen boka? Amma shi kenan, na gode. Dan duk abin da zan gaya maka ba yadda za ka yi ba. Gwara ma na gum da baki na ya fi min. Ni kun ga tafiyata. Tana gama faɗin haka ta yi cikin gida da sauri tana mai ci gaba da kuka. Yallaɓai, ni gaskiya bana tunanin Hajiya za ta iya zuwa wajen boka ta yi wa Hajiya amarya haka, cewar Ibrahim. Kai, yaushe muka fara haka da kai? Wannan issue ne na cikin gida, don haka kar ka ƙara saka min baki. Ka ga sako da kayan nan ka shiga da su ciki ka kama gabanka. Yana kaiwa nan ya ɗauki Sakina cak ya wuce part ɗinsu da ita. Cap, ashe har yanzu Alhaji yana da ƙwarin da zai ɗauki wannan jibgegiyar yarinyar? Mai gadi ya faɗi. Su Cucu da Na'ima sun fito daga cikin part ɗin Momin Zara ce suka fashe da dariya. Ku kuma me kuke wa dariya? Me ya same ku? Ibrahim ya faɗi haɗe da jan manya-manyan akwatuna biyu da suka siyo a can. Ya bi bayansu da su yana cewa Cucu ta kamo ɗayan akwatin. Hajiya Maryam kuwa tana fita wajen malaminta ta wuce, sai da ta yi tafiya awa 2 kafin ta isa wajen. Wani madaidaicin ƙauye ne, ba mutane sosai. Tana shiga ɗan ƙaramin ƙauyen ta danna wa malam kira, yana ɗagawa ta tambaye shi gidan. Kwatance ya mata, nan ne ta gane cewa ashe ma a gaban gidan take. Sauka ta yi ta nufi ɗan ƙaramin gidan da aka yi shi da ƙasa. Tana ƙarasa ƙofar gidan ta tura ƙofar da aka yi ta da langa-langa ta shiga. Sallama ta yi, ba kowa. Ƙarasawa ta yi cikin gidan, mutane kusan guda uku ta tarar a wajen. A taƙaice dai sai da ta bari ya sallame su kafin ita ma ta shiga. Da sallama ta shiga ya amsa, wani mutumi ne baƙi amma ba sosai ba. Ga gemu da ya tara sosai, sanye yake da wata shadda duk ta koɗe, haka ma hular da ke kansa. Sanda zuwa ya mata, ya nuna mata waje ce ta zauna. Bayan ta zauna ya kalle ta ya soma magana, Hajiya, na san me ke tafe da ke. Akan wata 'yar aikin ki ce kika zo. Wannan soyayyar da mijinki yake mata na asiri ne, kuma ta yi asirin ne ta hanyar bawa boka jikinta. Kuka Hajiya Maryam ta fashe da shi, cikin kukan take faɗin, na shiga uku ne Maryam. Kar fa a ce bokan nan yana da Wata cuta a jikinsa ya saka mata, ita ma ta saka Alhaji na. In haka ta faru ba zan yafe wa Laure ba wallahi. Ki kwantar da hankalinki. Ai baki wani abu da shi ba ko? Eh, ban yi ba malam. To in har asirin nan ya karye kafin ya kusance ki, ku je asibiti a yi mai gwaji. In an tabbatar da lafiyarsa lau, sai ku ci gaba daga inda kuka tsaya. To malam, idan kuma ta saka mai cuta fa? Sai ku rabu. In kuma kina mugun son shi, sai ku ci gaba da zama a haka. Wayyo, na shiga uku. Ke, ba a mun kuka a nan. In za ki tsaya mai abin da ya dace ki tsaya, in baki shirya ba ki tashi ki bar nan wajen. Saurin haɗiye kukan ta yi haɗe da buɗe baki cikin sauri ta ce, wallahi malam na yi shiru, ina son kai mun aikin nan wallahi. Good. Kenan ko me na ce ki za ki iya yi? Zan yi malam, faɗi ko menene. Sai da ya ɗan saki murmushi tukun kafin ya buɗe baki ya ce, da farko in har kina son wannan asirin ya karye, dole sai kin bani kanki kamar yadda waccan ta bawa boka kanta kafin ta samu biyan buƙata. Na biyu, za ki samu baƙar akuya, ki je can cikin daji ki birne ta da ranta. Kuma mace muke so akuyar, ba namiji ba. Malam, ba wata hanya sai wannan? Gaskiya babu. In kin shirya bismillah, in za ki iya shiga ciki ki shirya, ga nan zuwa. In kuma baki shirya ba shikenan, ki tashi ki tafi. Kuma ni duk wanda ya zo nan in ya tafi baya dawowa. Yi magana haɗe da fara rubuce-rubuce cikin wata kara da ke cikin wata ƙatuwar farantin da ke gabansa. Can ya ɗago ya kalle ta ce, ga su nan yanzu ma suna can suna jin daɗin su. Leƙo cikin farantin Hajiya Maryam ta yi. Take ta ga Laure kwance saman ƙirjin Alhaji tana shafa ƙirjin shi tare da kissing ɗinsa. Rintsa idanu ta yi haɗe da buɗe su, ta miƙe ta shiga tuɓe kayan jikinta a gaban boka. Hajiya, ba a nan zaki cire ba, a ciki zaki cire. Malam, in muka yi a nan akwai matsala ne? Ba matsala, ki ci gaba da cirewa kawai. Kai ta kaɗa ta tuɓe duka kayan jikinta ta kwanta saman tabarma tare da buɗe mai ƙafa sosai. Malam na hango rabin gidan daɗin Hajiya Maryam, lashe baki yayi da miƙewa da sauri ya kwance tazugen wandonsa ya yi ƙasa. Daman kuma dogon wando ne kaɗai a jikinsa, bai saka boxers ba.